Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Amir Bashir. A yau zan ɗan muku breaking wasu kalmomi, abbreviation da muke amfani da su a cikin crypto. Na farko akwai TA. TA yana standing for technical analysis. Akwai FA. FA tana standing for fundamental analysis. Akwai SA. SA tana standing for sentiment analysis. Akwai irin su PA. PA yana standing for price action. Akwai irin su TF. TF yana standing for time frame. Akwai irin su HTF. HTF yana standing for higher time frame. Akwai irin su LTF. LTF yana standing for lower time frame. Akwai TP. TP yana nufin take profit. Akwai SL yana nufin stop loss. Akwai HH yana standing for higher high. Akwai LL yana standing for lower low. Akwai irin su OB. OB yana standing for order book. Akwai irin su ATH. Akwai ATL. ATH yana standing for all time high. ATL yana standing for all time low. Akwai irin su SR yana S tana standing for support. Akwai R tana standing for resistance. So sometimes like muna ba su SR. So idan ka ji SR, ana nufin support and resistance. So sannan kuma akwai FOMO. FOMO yana nufin fear of missing out. Akwai irin su FUD. FUD na standing for fear, uncertainty and doubt. Akwai kuma irin su OTC. OTC yana nufin over the counter. Akwai irin su DYOR. DYOR yana standing for do your own research. So akwai irin su TR. TR yana nufin trading range. Akwai irin su ROI, ma'ana return of investment. Akwai irin su RRR, ma'ana risk to reward ratio. Akwai irin su LT, ma'ana long term. Akwai kuma irin su ST, ma'ana short term. So wannan shine a ɗan taƙaice. Thank you for watching. If you enjoyed the video, share for more. Don't forget to follow us on Akuna channel on YouTube, then kuma a Telegram da kuma Facebook. Thank you.